Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa Small Wizard YouTube channel. Darasinmu na biyu kenan a jerin darussanmu na Operating System Management, inda za mu tattauna akan tarihin operating system. Ku biyo ni har ƙarshen bidiyo ɗin domin mu ji yadda operating system suke tun daga shekarun 90s har zuwa yau. Bari mu fara. A farko-farkon shekarun da an ka fara amfani da na'ura, operating system ba a samar da shi ba. Duk mai son amfani da kwamfuta sai dai ya yi interacting da hardware manually don cimma bukatunsa. Amma yayin da kwamfutoci suka ƙara zama abu mai wahalar iya sarrafawa, buƙatuwar samar da software don sarrafa su ta bayyana. Farkon operating system ɗin da aka fara recognizing an ƙirƙire sa ne a shekarar 1950, wato 1950s, wanda ake kiransa da GM-NAA I/O. Ya kasance kamfanin IBM suke amfani da shi a wata na'urar lissafi da suke kira da IBM's Naval Ordnance Research Calculator. Duk da dai operating system ɗin ba ta da wani ƙarfi sosai, amma shi ya zamo silar samun operating system waɗanda suka biyo bayansa. A shekarar 1960, wato 1960s, da kuma 1970s, zamanin mainframe computers ya fara bunƙasa. Sannan kuma operating system irin su IBM OS/360 da kuma Desktops 10 suka watsu a duniya. Waɗannan system ɗin suka gabatar da wani tsarin da ake cewa batch processing da kuma time sharing, inda suke baiwa sama da mutum guda damar iya sarrafa kwamfuta guda a lokaci guda. Sannan sai sauyi kuma ya samu a shekarar 1980s da kwamfutocin da ake kira da personal computers. A wannan zamanin ne aka samu operating system da ya hutar da mutane wajen iya sarrafa na'ura. MS-DOS, wanda kamfanin Microsoft suka ƙirƙira, sannan kuma sai Apple Macintosh System Software. Wannan graphical user interface, wato GUI, ga waɗannan computers ya sa da yawa kowa yake iya accessing da iya mu'amala da computers. A shekara ta 1990, wato 1990s, yaƙin da ke tsakanin Microsoft da Apple ya zafafa, inda ya janyo Microsoft suka saki Windows 95, su kuma Apple suka saki Mac OS 7.5.1. Waɗannan operating system ɗin sun gabatar da gagarumin ci gaba, misalin irin improvement na iya aiki da yawa, wato multitasking, da kuma inganta graphical user interface GUI. A lokacin da intanet ya bunƙasa da kuma samun karɓuwa, su ma operating system dole ne su daidaita da zamanin. Ƙarshe-ƙarshen shekarar 1990, wato 1990s, sai shi kuma Linux ya taso kyauta, sannan kuma open source operating system da ke baka damar iya customizing na musamman, kuma ya bayar da alternatives ga developers, hackers da sauransu. Juyawan ƙarni ya zo da sabon era, wato era na mobile computing. Operating system irin su Palm OS, Symbian da kuma Windows Mobile suka kanannaɗe farkon shigowar wayoyin hannu. Amma dai a shekarar 2007 komai ya canza. Shigowar Apple iPhone da operating system ɗinsu, wato iOS, ya kawo juyin kasuwar kamfanin wayoyi, inda suka baje kolin sabon interface ɗinsu da touch base, wato fasahar dangwale, kuma suka farar da era na wayoyin zamani da ake kira da smartphones. Google Android Operating System ya shigo wannan fagen a shekarar 2008, inda su ma suka bayar da manhajan su open source ga wayoyi. Cikin ƙanƙanin lokaci suka sami karɓuwa, sannan kuma suka zamto waɗanda suka fi kowa gasa da kamfanin iOS, inda suke powering smartphones da tablet masu ɗimbin yawa. Gaba-gaba dai zuwa yau muna da shimfiɗaɗɗun operating system iri-iri. Windows 10 shi ya zama operating system ɗin da ya fi popular ga desktop operating system da kuma laptop. Sai Mac OS da ya mamaye Apple ecosystem. Linux kuma dai shine operating system ɗin da ya fi soyuwa ga developers da kuma ƙwararru a fannin computers har da hackers. Sai kuma Android da suke da mafi yawan share a kasuwannin duniya. Idan za mu duba nan gaba kuwa, za mu iya hasashen gano cewa operating system masu zuwa a nan gaba cike suke da abubuwan ban sha'awa da ƙayatarwa da kuma ƙarin possibilities da damarmaki marasu ƙidayuwa. Za su zo ne da advancement na artificial intelligence, cloud computing da kuma virtual reality. Muna kyautata zaton operating system nan gaba su zamto mafi wayau da kuma jonuwa, sannan da.
Shiga cikin rayuwarmu ta yau da kullum. A nan muka ƙarƙare tafiyar mu cikin tarihin operating system. Gaskiya ne, in ka rayu a shekarun baya, in aka ce computers na iya yin abubuwan da suke yi a yau, zai matuƙar saka ka cikin mamaki. Ku faɗa mana wani operating system ya fi burge ku a comment section. Sannan kada ku manta da liking, subscribe idan ba ku yi ba, domin samun tech content masu zuwa. Na gode da sauraron mu, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.